Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku, ko in ce da saduwa da ku a cikin sabon shiri da za mu dinga kawo muku akan rayuwa da addini, wanda shirin muka sa masa Mu Tattauna, saboda ƙara fahimtar da junanmu da zakkarar da junanmu akan halin da muke ciki a yau, da kuma samo mafita akan yadda za mu samu mafita akan rayuwa da muka tsinci kanmu. Kamar yadda aka sani, idan an duba za a ga muna tare da ɗan uwa Imam Gwani Muktar Alhafizi, wanda ya saba kawo mana duka irin waɗannan al'amura na ci gaba. Kuma insha Allahu bayan shi ma za mu dinga shigowa tare da wasu 'yan uwa don ƙara fahimtar da junanmu kamar yadda na faɗa da farko. Insha Allahu shirin zai dinga zuwa mana kowane lokaci, sannan akan kowace mas'ala da ta taso wacce ta shafi rayuwarmu da zamantakewar ƙasarmu da ma ƙasashen duniya idan wani abu ya faru na addinin Musulunci. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, za mu fi mai da hankali kan abin da ya shafi addininmu, saboda addininmu shine abin da ya tattare duka rayuwa ɗin a ciki. Sannan za mu mai da hankali kan abin da ya shafi ɗariƙar Tijjaniya, wadda ita ce layin da muke kai, da lamari na faila. Waɗannan abubuwa guda uku ko guda huɗu da rayuwa, ko da ba ta shafi addini ba, abin da tunda Allah ya gina mana rayuwar kuma gashi muna cikinta, da kuma abin da ya shafi addinin Musulunci gaba ɗaya a kowane ɓangare za a iya jin mun taɓo, da kuma abin da ya shafi kasatan ɗariƙar mu ta Tijjaniya da kuma lamari na faila. Sannan za a iya jin abin da yake na gyara a kawunan mu idan an yi wani abu mara daɗi mu a cikin gida, za mu fito, waɗannan manyan malamai da waɗannan masana da za mu dinga kawowa za su zo don mu gyara kanmu. Sannan idan wani ne ya soki lamarinmu wanda bai fahimta ba, shi ma za su zo su yi fashin baƙi don su wayar da kan wanda yake da rabo ya taho cikin wannan lamari namu. Insha Allahu yau za mu fara da shi babban mai gabatar mana da shirin, ko babban malaminmu da zai dinga shigowa akai-akai. Kamar yadda na faɗa kuma wasu ma za su iya shigowa don ba da gudunmuwa. Gwani Muktar Alhafizi dai ko da yaushe insha Allahu zai kasance yana tare da mu. Za mu fara tare da shi a cikin wannan shiri insha Allah. Gwani, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Gwani, abin da zan so in fara da shi, abubuwan suna da yawa. Amma abin da zan so in fara da shi shine kamar a ɗariƙar mu ta Tijjaniya, tunda mun ce za mu dinga shigo da abubuwa na rayuwa da na addini da kuma na ɗariƙa da faila. To kamar a ɗariƙar mu ta Tijjaniya akwai wani abu da yake yawan ba 'yan uwa mamaki. Za ka ga cewa da an gino ɗariƙar, kamar shehinnan ɗariƙar, kamar Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass, ya gina ɗariƙar wajen mu'amala da wanda suke musulmi da wanda ma ba musulmi ba, da waɗanda suke 'yan Tijjaniya da wanda ba Tijjanawa ba, duka ya gina rayuwar tare da su, kuma yana da mu'amala da kowane ɓangare na 'yan siyasa da abubuwa. To me yasa yanzu daga wafatinsa ƙasa da shekara 50 ko shekara 50 abubuwa suke nema su canja? Kana ganin meye ya jawo irin haka? Maimakon a tafi a abin da ya ɗora ya zama yanzu samun ci gaba akai, sai ya zama kuma gara ma lokacin da ya zo ya fara abubuwan akan yanzu. Kana ganin me ya janyo haka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. A farko muna godiya ga Allah bisa wannan shiri da aka fito da shi, wanda zai ba mu dama mu dinga tattaunawa, muna taɓo mas'aloli da yawa, musamman a irin wannan lokaci da ake buƙatar tattaunawa domin warware bakin zare na kowane irin abu in ya taso. Abu na biyu, dangane da magana akan Maulana Shehu Ibrahim, tambayar da kai akan yadda ya bar mutane akan abubuwa masu kyau, yanzu kuma ake samun akasi. To amsar da zan bayar akan wannan tambayar shine irin tambayar da aka yi wa Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda. Lokacin sa aka ci samun rikice-rikice na halifanci da mulki da kashe-kashe ma na yaƙoƙi da aka yi irin Siffin, Jamal da sauransu. Sai daga cikin almajiransa wasu suke cewa, to wai me yasa zamanin Sayyidina Abubakar da Umar da Usmanu ba a samu irin wannan ba sai a zamaninka? Sai Sayyidina Ali ya ce zamanin Sayyidina Abubakar Mu ne abokan shawararsa. Zamanin Sayyidina Umar mu ne abokan shawararsa. Zamanin Sayyidina Usmanu mu ne abokan shawararsa, wanda muka yi zama da manzon Allah, muka samu tarbiyya ta manzon Allah. Sai amma ni zamani na da ya zo, irin ku ne kuka cika gabana da fadata.
Masu tambayar.
Masu tambayar. Ma'ana yara ne wanda an haife su ne da yawa bayan wafatin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasu kuma a'a, an haife zamanin manzon Allah amma suna ƙanana.
Suna ƙanana ya.
To wannan shine kusan amsar da zan iya bayarwa. Zamanin Maulana Shehu Ibrahim za mu ga waɗanda suke mu'amala da shi irin su Shehu Atiku ne, irin su Shehu Gibrima, irin su Shehu Tijjani ɗan Usmanu. Kaga masu hankali ne, masu ilimi ne, masu nutsuwa ne, masu lura ne, sannan masu biyayya ne.
Haka.
In ya ce ku yi nan, nan za su yi. In ya ce ku tsaya a nan, a nan za su tsaya.
Haka ne.
To shi yasa sai tafiya ta taho tiryan tiryan, babu wata matsala ko damuwa. Mu kuma a zamanin mu yanzu da ya zo, sai zama an samu 'yan bana bakwai. An samu 'yan wuce gona da iri. Sannan sakamakon shigowar wasu abubuwa, musamman na ƙungiyoyi da suka shigo na addini, suka shigo da wasu bidi'o'i wanda da ba a san su ba. To sai mutanen mu suke koyi da irin wa'innan ƙungiyoyin, suke cuso irin wannan ra'ayin ƙungiyoyin a cikin ɗariƙan mu.
To.
In zan iya baka misali ka gane shi ne, yanzu a zamanin da shehunan mu kaf, in ka ga malami a wajen gwamna ko sarki ko wani abu, sarki ne ya neme shi ko gwamna ya neme shi akan wata mas'ala ta al'umma, amma ba za ka gan shi ya je don buƙatar shi ba, ba za ka gan shi ya je maula ba. Sannan masu sarakuna da masu mulki su suke zuwa gurin malami duk inda yake in wani abu ya taso. In kaga sun neme shi, wani abu ne da ba makawa sai shi ya je din. To sakamakon ɓullo wasu ƙungiyoyi, sai aga wasu ƙungiyoyi sun fito mabarata, ba su da aiki sai zuwa ofisoshi, yawon maula, za a gina masallaci, za a yi kaza, za a yi kaza. To sai aka ga suna samun kuɗi, suna samun duniya. To kuma ka san ɗan adam da Allah ya halicce mu. To haka sai wasu daga cikin mutanen mu, to ma bari mu dan saki mazhaban mu ko kuma dan saki layin mu, mu aro wancan layin. To wajen wannan aro layin, a shiga can, a shiga can, a shiga can, sai aka ringa haɗewa da waɗannan mutanen. Sai aka ringa mu'amala, sai zama ana wato a ɗabi'a ta sarƙar ɗabi'a. Sai ake kwaso irin ɗabi'unsu ana shigo mana da su irin nan. To sai zama abubuwa sun rikice, abubuwa sun lalace.
Amma wani baka gani, Imam, baka ganin tun zamanin shi Maulan Shehu Ibrahim Inyass ya kafa ƙungiyoyi irin su Fityanul Islam, irin su Ansaru. Kana ga ba koyi akai da su aka ce bari a irin wannan ƙungiyoyin na yanzu din ba?
Eh, wato abin da ke faruwa, Maulana Shehu Ibrahim ai ka san shi wani mutum ne wanda yake wayewarsa ta isa. Domin yana daga cikin abin da aka dinga zargin shi saboda zuwa gurin masu mulki da yake in ya je garuruwa yana kai masa ziyara. Ake cewa kada a zarge ka da ko kwaɗayi ne ke ko neman abin duniya, sai ce a'a, abin da yasa nake mu'amala da masu mulki dan nema wa almajirai na zaman lafiya. Ma'ana duk inda ya je gari ya haɗa mu'amala da masu mulkin garin, to wannan mutanen garin almajiran shi ba za su samu aminci, ba za a taɓa su ba. Ba yana zuwa da neman wani abu a gurin su ba ne.
Na fahimta.
Sannan abu na biyu, shi Ibrahim sai samar da ƙungiyoyi. Misali kamar Ansaruddin Tijjaniya. Ya kafa ta ne ya ce dan almajiransa kansu ya haɗu. Amma yana cewa yana son duk wani batijjani ya zama adadin members ɗin Ansaru ya zama shine adadin almajiransa gaba ɗaya.
Ma'ana kowa ya zama yana ciki.
Kowa ya zama yana ciki. Kaga ba ƙungiya ce ta sai ka sai form, sai amma ID card, sai kai kaza, sai kai kaza ba. A ƙungiya ce kawai ake so a shigo a yi wa addinin musulunci aiki. Sannan ka manta a zamaninsa ya yi yawo duniya ƙasashe daban-daban, ya ga abubuwan da suke faruwa. Da saka cikin ƙasashen da ya je da yawa, Malam Shibra in ya ga wani abu na cigaba to yakan ɗauko shi sai ya kawo shi a cikin almajiransa. To ya ga ire-iren waɗannan ƙungiyoyin yadda suke amfani da ƙungiyoyinsu wajen samawa da kansu mafita. Ma'ana wani abu ya taso, wane bari a haɗa a taimake shi, wane wani abu ya same shi na farin ciki a je a taya shi, ire-iren waɗannan abubuwan. To akwai bambanci tsakanin waɗannan ƙungiyoyi da Shibran ya kafa da kuma yanda wasu suka juya ƙungiyoyin, suka ajiye manufofin da Shehu Ibrahim ya sa, suka sako wani abu na daban. Abin da nake nufi a nan shine ƙungiyoyi suna da amfani, suna da tasiri matuƙa da gaske. Amma in ya zama an yi su a tsarin da zai zama an taimaki juna, an taimaki addini, an ba addini kariya. Ba wai ya zama ƙungiyar an yi ta don kai ta taimake ka ba. Ba ruwanka da ya za ta yi wa addini, a'a. Ana son ya zama duk wani hadafi na ƙungiya zama addinin za ta taimaka, tafiya za ta taimaka. To ina ganin wannan daga cikin abin da ya sa wasu da suka zo sai suka saki wa'ancan manufofi da Shehu Ibrahim ya kafa tafiyarsa da ma addinin gaba ɗaya. A to.
To ai ko addinin musulunci misali, in mun ga dama za mu yi tun zamanin manzo Allah akwai ƙungiya.
Haka.
Me ma'ana ƙungiya? In aka ce ina su wane, in muka ce ga mu, su wane ba su amsa ba, da mun zama yan ƙungiya kenan.
Haka ne.
Zamanin manzo Allah akwai, in aka ce ina Ansaru, mutanen Madina, za su ware.
Haka ne.
In aka ce ina almuhajiruna, mutanen Makka, za su ware.
Gaskiya.
To kaga sai mu ce su ma suna da ƙungiya. Amma me manufa ƙungiyar? Ƙungiyar ba ta raba kansu ba. Kansu a haɗe yake. In aka zo ana magana, ana magana da murya ɗaya. Amma amfanin warewa shine saboda in wani abu ya taso, za ga to kowa ana son a ga bajintarsa. Yanzu misali, lokacin da aka yi yaƙin Musailama, zamanin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Ai yana daga cikin abin da ya amfani da shi ƙungiyanci wajen samun nasara akan Musailama. Ya ɗauko tuta, ce Ansaru ga tutar ku, Muhajiruna ga tutar ku. A Muhajiruna sai ya ce bani wane ga taku, bani wane ga taku. A Ansarin ma sai ya ce Ausu ga taku, Kazar, misali nake muku. Da aka zo wannan sai ce to ina son in ga kowanne bajintar da za su yi.
To.
Kaga ba za ka so ɗan ƙungiya ka zama ragwaye ba.
Haka.
To haka Allah ya ce ki musulunci a wani lokacin aka yi raga-raga da mutanen Musailama saboda mutum 40,000 aka halakar da su kuma aka kashe shi. Kaga kenan ƙungiyanci yana da amfani. Amma ya zama ba ƙungiyancin aka sa a gaba ba, a addinin shine a gaba. Ita ƙungiya ana amfani da ita ne don cimma wasu manufofi da addinin kuma zai samu ci gaba. Naka a taƙaice, ni abin da nake gani ya kawo wannan 'yan mas'aloli da ake samun rauni shine barin wato koyarwa da usulubi da salo na magabata da aka yi. Sakamakon su magabatanmu sun yi tafiya su ne a bisa ilimi, a bisa soyayya, a bisa biyayya. Mu kuma yanzu mafi yawancin mu ba ma son yin karatu. Na biyu, ba ma son yin biyayya. Tunda sai ka samu muridan da ba su da wani shehi wanda zai ce ku yi ku yi, ku bari ku bari, wanda a da ba haka ba ne.
Haka.
A da aka ce shehinka ya ce kaza, to wani abin ji kake kamar wahayi aka yi ma sai ka yi. Saboda ma adiwa Allah wa adiwa rasula ulul amri minkum, dama annabi abin da ya koya mana kenan.
Haka.
Ko har ma annabi ya cewa in ta'amara alaikum abin ko bawa aka sa ya zama shugaban ku, to ku ji kuma ku bi. To rashin wannan jin da bin da kuma rashin wannan ilimin da ba ma mai da hankali akai. To wannan shine abin da nake gani ya kawo mana rauni.
Idan muka ɗan koma baya gwani, akwai magana da kai ta ƙungiyoyin nan. Kamar idan an ce ƙungiyoyin su ne a gaban ka yanzu zaka ba su shawara. Wace shawara zaka ba su don baro wancan aron layin da suka yi su dawo kan layin da shine layin su? Tunda dai ka ce ƙungiyoyin suna da amfani.
Sosai.
To ya za su yi su gyara wancan abin da ya fara ɗan kawo matsala su koma kuma kan layi mai kyau?
To gaskiya ni in zan ba da shawara, muna da ƙungiya, muƙaddara muna da Fityanul Islam, Shubara ne ya kafa ta. Muƙaddara muna da Ansaruddin Tijjaniya, Shubara ne ya kafa ta. Muƙaddara muna da ƙungiyar Tigme, wadda Shehu Tijjani Sani Awali ya kafa ta.
Shi ma dai Shehu Ibrahim ne.
Shi ma Shehu Ibrahim ne ya kafa ta. To wa'annan ƙungiyoyin mu ɗauki guda uku, muna da su da yawa misali.
Jikan Shehu Ibrahim. Muna da su da yawa.
To kowace in ka kalle ta, za ka ga akwai abin da ta fi ba da ƙarfi a kai. Misali yanzu in ka ɗauki Fityanul Islam, za ga suna sa uniform. Duk inda za a je harka agaji, za ga suna yi.
'Yan agaji.
Kuma sun tsaya akan wannan, suna da tsari, suna da abubuwa mahama, suna gina masallaci, suna neman taimako a gwamnati. Duk abin da za a yi wata ƙungiya ta musulunci, to su ma dole a basu. Maimakon da da babu ita, an wata ƙungiya ta ce to mu a bamu kaza, ƙarshe mu kuma bamu da wata ƙungiya, kaga tana da amfani a nan.
Haka ne.
Mu ɗauko Ansaru. Ansaru Tijaniya, Ansaruddin, Shugaba ya kafa ta don haɗa kan almajiransa. To kaga wannan ƙungiya ce da ya kamata dukkanin mu zo mu kalle ta kuma mu shige ta kuma mu tsaya tsayin daka. Mu ba ta gudunmuwa da ya kamata wajen haɗa kan almajiran Shehu Ibrahim a duk inda suke. Ya zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Mu ɗauko Tigmen. Dama Tigmen misali kamar yadda muka faɗa.
Tijjaniya Grassroots.
Tijjaniya Grassroots. Komai yana tafiya da zamani. A cikin ƙungiyoyin gaba ɗaya, kusan ita ce ƙungiyar da ta zo da wani salo da ya kama da siyasa. Bi ma'ana akwai shugabanci tun daga local government har mazaɓu. Wanda a zamanin yanzu muke ciki na siyasa, to idan muka riƙe wannan ƙungiyar muka yi amfani da ita, to ina tabbatar maka wata rana za ka waye gari Batijjani ya tsaya takara ya zama shugaban ƙasa. To kaga ita ma me ya kamata mu tsaya mu ba ta haɗin kai, mu dube ta da kyau, mu nemo mutane masu amfani ko masu karatun boko, masu karatun addini, su shiga cikinta, sannan kuma masu ra'ayin siyasa.
Addini. Na fahimta.
Saboda in masu ra'ayin siyasa suka shiga, to za ta taimake su kuma za ta taimaki siyasar su, musamman tun da yanzu a zamanin siyasa muke. To idan muka yi haka, kaga kenan kowace ƙungiya Mun ba ta haɗin kai akan manufarta, ba tare da wannan ya soki waccan ba ko wannan ya soki waccan. A'a, zan iya zama ɗan Tigimen ne ni, ɗan Ansaru ne ni, ɗan Fitiyanu ne ni. Fitiyanu in yi aiki akan eriyoyin da take yi, Ansaru in yi aiki da ita a cikin Haɗin kai.
Na magana haɗin kai. Wannan kuma a zo a kafa siyasa saboda a zamanin ta ake.
Tigimen amfani A zamanin ta ake, kuma a shiga gwamnati a samu su damammaki a taimaki al'umma. Tunda kai a cikin magana tare da empowerment.
Eh, haka ne.
Ko?
Eh, akwai empowerment a cikin ita.
Tanzania Grassroots Mobilization and Empowerment Initiative of Nigeria.
And Empowerment
To kaga idan aka shiga aka nemo wani amfani, to sai a taimaka wa tafiyar. In na ce a taimaka wa tafiyar, ba ina nufin wai a taimaka wa wani mutum guda ɗaya ba, a'a, a ringa duba su waye masu rauni misali a Tijjaniya. Me yake damun ku? Ba mu da sana'a, to ku zo. Ga baro mun sai muku, je ku tura ku nemi kuɗi misali. A'a, ga biredi za mu ba ku, ku je ku ringa sayarwa kuna samun riba, kuna kawo mana kuɗin mu. Ire-iren waɗannan. Kaga an shiga gwamnati, an samo dama, an taimaki 'yan Tijjaniya. Ansaru mun shiga cikinta, mun shiga lungu da saƙo, mun haɗo kan almajiran Shehu Ibrahim, mun wayan musu da kai, sun fahimci ya tafiya Shehu Ibrahim ma take. Kaga mun yi amfani a nan. Ɓangaren Fitiyanu mun shiga, mun ga meye manufofinta, ya ake tsarinta, mun shiga cikinta, mun yi duk abin da ya kamata domin ba da gudunmawarmu akan wannan tafiya ta Fitiyanu. Dama Fitiyanu ai samari, ko ba haka ba? Wanda Malam Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yarda, kamar yadda aka sani, yana yawan jan hankali akan samari. Amma yana cewa wa ubruzul jilil Misala.
jadidi misala.
Kullum in ya ce yayi tafiya, ya je kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, sai ce arumu ridal bari da nasarata dini.
da
Duk wani abin na yi ne ina neman yardar Allah maɗaukaki mahalicci na. Dan me? In taimaki addininsa. Sai ce ubruzul jilil jadidi misala, dan kuma in bawo samari su ga tsari, su ga samfur yadda ya kamata su ma su kasance. To saka kaga in muka ɗauki wannan, to kaga shikenan, sai ga an yi tafiya kuma an samu nasara.
Kwarai, wato in na fahimta, duka ƙungiyoyin nan masu amfani ne, kuma ba wani rigima tsakani, saboda kowace aikinta daban, kuma kamata ya duk Batijjani ya dafa wa kowace don samun ta kai nasara kenan.
Samun ta kai nasara sosai kuwa.
To gwani, gashi mun koro, ga kuma lokaci. To amma duk da haka lokacin bai mana karanci ba, ko da yayi karanci yanzu, akwai wasu lokutan Allah ya raya mu za mu iya ɗorawa, saboda abu ne da kamar yadda muka faɗa akwai topic da yawa waɗanda za a tattauna a kai insha Allah. In mun dawo wataƙila mu iya ɗorawa ma cikin magana ƙungiyoyin, yadda 'yan uwa za su ƙara Fahimta insha Allah.
fahimta. Allah ya ba mu dacewa.
Muna godiya sosai.
Allah ya
Allah ya saka da alkhairi. 'Yan uwa, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na mu tattauna. Insha Allah sai kuma an ji mu a cikin shiri na gaba tare da shi Gwani Muktar Alhafizi, ko kuma da wani ɗan uwan tare da shi, ko ma babu shi, za dai mu ɗora insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.